Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu wassalatu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabi wa man ihtada. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Ina ƙara yi wa Ubangiji godiya da ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana ta Litinin domin mu ɗora akan abubuwan da muka fara ba da fa'ida a kansu. To alhamdulillahi, a wancan lokacin mun yi magana akan abin da ake kira da penis failure, wanda ake kira da Hausa wato ƙanƙancewar gaba, wanda take damun al'umma a wannan lokaci, kuma mun ba da fa'ida. Sannan kuma mun yi magana akan cututtukan sanyi nau'ika guda uku, kuma mun ba da fa'ida a kansu. To alhamdulillahi, a yau kuma za mu ɗauki matsala ta uku wadda take damun al'ummar musulmi, ita ce wadda ake kira albasur a Larabci, wanda kuma a Turanci ake kiransa da piles, wato basir kenan da Hausa. To wannan matsala ta basir ba wani abu ne yake kawo wannan matsala ta basir ba, mu da kanmu muke haifo da kanmu wannan matsala ta basir. Ma'ana shine muna cin wa'innan abubuwa na sinadarai ne a cikin abubuwan da muke ci, wato abubuwan da suke starch. Idan kuma aka ce abubuwan da suke ɗauke da sinadarin starch a jiki, shine irin kamar nau'ikan shinkafa haka, da irin kuma taliya, da ɓangaren masara, da ɓangaren doya, da ɓangaren dankalin Hausa, da ɓangaren dankalin Turawa. Wayannan abubuwa da ma sauran waɗansu abubuwan su ne abubuwan da suke ɗauke da starch, wanda kuma idan aka samu cewa mutum yana yawan yin amfani da wayannan abubuwa ba tare da yana sa musu ganyayyaki ba a lokacin da zai ci, to ana samu cewa wayannan abubuwan da suke yin raguwa a cikin mutum na starch ɗin, wanda idan mutum ya zo yin bahaya ba zai iya fitar da su gabaki ɗaya ba, za su ragu a cikin cikinsa, sai su ringa taruwa a hankula a hankula a hankula. Idan ya zama cewa sun taru da yawa, to akwai abin da ake cewa mucus, wato gisha'un, wato majina kenan. Wannan majina ita ke taimakawa hanjin kowane ɗan adam gurin tafiyar da abinci da kuma gurin fitar bahaya. Idan aka samu cewa waɗannan ƙwayoyin cuta na basir sun kama wannan majinar, to suna zuƙe ta. Idan suka zuƙe ta, tana ƙonewa. To idan aka samu cewa an samu wannan ƙonewar, to sai zama cewa hanjin mutum fa yana bushewa. Ko da a ce ka ci abinci, to sai zama cewa mutum yana yawan yin hutu, sannan kuma za ka yi cikinka yana ɗaurewa, sannan kuma zai zama cewa ba ka iya yin bahaya yadda ya kamata ba. To idan aka samu cewa wa'innan matsaloli sun fara yin ƙarfi a jikin mutum, kuma ya ƙi ya je ya nemi magani ko kuma ya canja kansa abincin da ya kamata ya ringa ci, to sai ya zama cewa a hankula a hankula sai wannan basirin ya kewaye ƙananan hanjinsa, sannan kuma ya taɓa manyan hanji ma. Idan aka samu cewa basirin har ya kai ya taɓa manyan hanjinsa, to sai ya zama cewa abin da ake kira da hemorrhoid, wato basir mai tsiro. Idan ya zama cewa ya zama basir mai tsiro, to ta yadda yake farawa, yana fara kumbura ƙarshen duburan mutum daga cikin ƙarshen hanji wanda ake kiranta da rectum. Idan ya kumbura, zai fara ɗaukar zafi. Idan ya ɗauki zafi, to haka zai ringa cin jikin mutum, zai ringa cin jikin mutum, kuma yana girma, yana yin kauri, yana yin kauri. To shine zai ringa yin kauri yana girma a hankula a hankula, tun daga ƙarshen takashin mutum sai ya zama cewa wannan basir ɗin ya zuro, ya fito har ya taho waje, har ma kana iya taɓa shi. To daga nan yana girma, yana girma, tun yana primary, to kuma sai ya zama cewa ya zama primary, ya zama kai secondary. To idan aka samu cewa ya zama wannan secondary, kuma aka samu ƙwayoyin cutar ɓangaren rectal infection, wato iltihabul mustaqim, wato ƙwayoyin cuta wanda suke taɓa duburan mutum da kuma ɓangaren fitar bahaya, wato Anus kenan. To sai ya zama cewa wannan ƙwayar cuta ta taɓa wannan matsala ta basir, sai ya zama cewa basir ya zama basir mai tsiro kuma tare da kansa a tare. To shine mutum idan ya je yin ba haya, sai ya zama cewa yana kasa yin bahayar, ko kuma ya ringa jin zafi, ko kuma ya zama cewa idan ya je yin bahayar sai ya ringa fitar da jini a cikin bahayar. To alhamdulillah, idan aka samu cewa mutum yana fama da wannan nau'in cuta na basir ko kuma ɗan uwan nasa basir mai tsiro, to abin da ya kamata ya shine idan zai ci abinci wanda ya sha ɓangaren shinkafa ko taliya, to ya ringa zuba salad da kabeji, sannan kuma yana yanka cucumber sai ya ringa ci, sannan kuma ya rage yin amfani da shinkafar a kowane lokaci. Sannan da daddare idan zai kwanta, ya zama cewa a kowace rana yana yin amfani da lemo zaƙi guda uku ya sha kafin ya kwanta. Idan kuma babu iko, ya yi amfani da guda ɗaya. Baya ga haka kuma ana iya samun cucumber a yayyanka shi, sannan kuma a ɓare lemo a haɗa da lemon, sannan a haɗa da kayan ƙanshi, sannan sai a zuba a cikin blender, sai a zuba masa ruwa kofi ɗaya, sai a yi blendering ɗinsa, sai a tace shi, sai mutum ya sha kafin ya kwanta. To shi ma wannan yana taimakawa mutum gurin samar masa da sauƙin narkewar abinci da kuma samar da sinadarin fiber, wanda shine ke samar da asalin ita majina a cikin kowane bil'adama. Sannan kuma yana taimakawa mutum gurin samar masa da ingantaccen insulin wanda zai ringa inganta lafiyarsa da kuma samar masa da sinadarin amino acid, wato wanda yake ba da ƙarfin garkuwar jikin mutum. To idan kuma mutum yana so ya haɗa da magani, akan iya samun sassaƙen marke a haɗa shi da abin da ake kira da falasko. To mutum sai ya haɗa wayannan abubuwa sai ya ringa sha. To alhamdulillahi, wayannan abubuwan su ne wanda mutum zai yi amfani da su, insha Allahu ya samu waraka. Don haka domin ƙarin bayani ko tambaya game da wannan matsala ta basir, insha Allahu sai a tuntuɓe mu akan number waya kamar haka, ita ce 08090513512. Assalamu alaikum.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.